Wallahi tallahi, ni har ga Allah ba kuɗin bane, dan da kuɗin ne da tuni ina ƙungiyar yanzu, saboda na san an ba da kuɗin, muna nan da shi a ajiye, muna da motoci da aka bayar. To ba shi bane, ni mutunci na yafi kuɗi. Amma idan da maganar kuɗin ce, to ai yanzu mun san an ajiye kuɗin, an ce an ajiye kowane ɗan ƙungiya, an nema taro har da motoci da wasu abubuwan. To idan dan wannan ne, ai da ba za mu yi laifi ba, sai mu kwanta a ci gaba da taka mu, saboda mu muna jiran kuɗi. Ba shi da dangantaka da kuɗi wallahi. Yadda mutum ya mutunta ni shi nake kallo. Wannan yana ɗaya daga cikin dalilin da ya sa na ji Triple R ta fita daga rai. Harbin nan da ake ko ɗauke mutane da ake, ba wani ɗan shugaban ƙasa da aka taɓa ɗaukewa. To saboda haka ya zama dole mu tashi da daddare mu addu'a Allah ya gyara mana gwamnati. Ni ina ganin wayewa rayuwance, ni abin da na yarda da shi mu'amala. Kuma akwai abin da tsohon shugaban ƙasa IBB yake faɗi: "If you don't value yourself, go to press." Duk lokacin da baka value kanka ba, ka cika magana a media, saboda za a tattara maka bayanai, baka san gobe ba, Allah kaɗai shi ya san gobe. A ma'amala da muka yi da yan Triple R, mun yi alkawari da ni da su cewa ni ba zan yi posting ba, saboda ina mutunta ma'amala. Kuma idan aka samu matsala tsakaninka da mutane, ba fushi za ka yi ba ka zo ka tozarta su ko su su tozarta ka. Na yadda da mutunta juna, no matter what, ko da tafiyar ta yi daɗi ko da ba ta yi daɗi ba. To ni na yi alkawari da ni da su cewa na tura takardata ta murabus. Tsakani da Allah ni na gaya musu cewa na haƙura, ba zan ci gaba ba saboda wasu dalilai. Bayan mun yi alkawari da su cewa ni ba zan yi posting a page ina ba, kuma har yanzu ban ba, kamar yadda na yi alkawari. To ga mamaki na, sai na ga cewa akwai wani a cikinsu ya yi posting cewa an kore ni, ni da Fati Keke. Har ma na je kasan gurin da yake nema comment ne dariya, saboda ni na san ba haka akai ba. Tsakani da Allah na aje amicably yadda muka yi wannan a ciki, da mun yi magana da sakatare Bifa, so ne mishi bayanin dalilin ajiyata, ba zai yiwu in ci gaba da mu'amala irin wannan ba. Wannan shine.
Menene dalilin ka na ficewa daga wannan ƙungiya?
Eh, dalilin ficewa ta abu ne wanda ni na san shi. To amma tunda wasu daga cikinsu sun yi posting, zan iya faɗan dalilin da ya sa na fice. Kowane ɗan adam akwai irin abin da zai iya ɗauka, akwai wanda ba zai iya ɗauka ba. Da yawa mutane, kamar hira da Malam Rabi Rikadawa ya faffaɗi maganganu a dunkule na irin exactly abin da ya faru, amma tuni ni ba wannan ba ne.
Wanne ne?
Abin da ni ya sa ni na ji na yi na sare daga tafiyar ƙungiyar nan, alƙawarurruka ne da kuma yadda aka tsaye da tsari aka karya. Kuma abin da na yadda da shi, duk abin da aka karya tsari yanzu, to nan gaba lalle za a karya shi. Sam ina jiya mana mu da muke cikin ƙungiyar nan, saboda akwai jadawali na tsari da muka yi na ɗaura ƙungiya, yadda idan aka yi ba za a yi deviating daga wannan ba. Kuma a ilimance kowa ya riga ya sani da a ce ana wa constitution karan tsaye, da shugaban kasa ma bana ji zai kwana 2 za a canja shi. Wannan constitution din tun na 1999 shi muke ta tafiya a cikinsa, kafin a yi magaran bawul ba ƙaramin abu ba ne. To amma idan aka ce ƙungiya ta riga ta zo, dan adam guda ɗaya ne zai deciding me za a yi, to lalle lalle duk mutumin da yake da ilimi ko kuma ya san abin da yake zauna a nan gurin, shi ya kashe kansa.
Kamar ya mutum ɗaya ne zai yanke hukunci?
Kamar misali yadda Malam Rabi'u Rikadawa yake faɗi a cikin hirarsa da naji, cewa akwai wasu 'yan tafiye-tafiye da muka yi, akwai wasu 'yan dokoki da aka yi, akwai kuma wani tsari da aka yi, ko kuma in ce wani tsari da aka yi a lokaci ɗaya aka yanke mana hukunci da shi. To ba ma wannan ba ne matsalan a ciki. Previously a cikin tafiyar akwai abubuwan da suka faru shi irin wannan. Allah ya saka wa shi sakataren namu da alheri, wato Bifa. Akwai wani zama da muka yi, tun daga nan ma na san cewa ni ba zan iya yin wannan tafiyar ba. Shawarwari ne ake yin su, akwai rubutu da aka yi na constitution ɗin tafiya. A lokacin nan dole mu yaba Bifan shi kansa, saboda an zo ana magana akan zancen percentage da kuma irin shawarwari da za a bayar. So akwai abubuwan ma da basu zo ba ake yi, tunda an ɗora akan cewa ga abin da za a yi tsari don mu taimaki kanmu, mu taimaki al'umma, kuma mu taimaki kanmu. So lillahi wa rasuli, ni na kalli wannan abin a tsari, tunda ni da ba dan siyasa ba ne. Wannan karan ne na ga ya dace a ce in shigo cikin siyasa, saboda na gani mutane da yawa suna tunanin mu cewa 'yan fim da 'yan jarida za mu iya ba da gudunmawa. To ba za mu iya ba da gudunmawa ba, saboda idan baka je kusa da inda za a ji muryar taka ba ma, ba wanda zai saurare ka. In ka tafi ganin minista, sai kai wata 2 ma 4 wani baka gan shi ba. To ta ina za ka iya ihu a jika?
Sannan kuma akwai a lot of disappointment. To amma mu koma kan waccan maganar na yadda muka ɗauko tsarinmu. We all agree cewa da yadda tsari zai ke tafiya, ga percentage da aka raba, aka kira kowa yi signing akan takarda. Amma ga mamaki na, lokacin da abin ya riga ya zo, sai na ga sudden change daga shi shugaba. Shugaba ya kalli abu ya ce ga yadda yake so a sakali. Shi kuma sakatare, abin da ya sa ni ce Allah ya saka mar da alkhairi, da ya zo sai ya ce, "A'a, Allah ya taimake ka, 5% ne aka ce abin da za a ji." Ba wanda ya magana a ciki.
Wai 5% kamar ya aka
Wannan wani tsari ne ba na, wannan wani tsari ne ba na so in bude. Wannan sirri ne na tafiya, ba ga baki ɗaya zan faɗa ba. Ina gaya ma, idan mutum yana saurara a hankalce zai gane me ake nufi. Sudden change, an canja ba zato. To ga mamaki na, ni na tashi ni kadai ne magana a gurin. Na kalle shi ido cikin ido, na ce masa, "Allah ya taimake ka, ni ina da shawara. Shawara ta shine yadda muka ɗauko tsarin ne, yadda aka yi wannan yanzu a yi wancan in an jima, kuma komai aka samu a ɗora shi akan tsari." Habba sai ya fara faɗa, ta inda ya shiga ba ta nan yake fita ba. Dama issue ne na kuɗi, dama issue ne na kuɗi, idan kuɗi ne dama shi zai rarraba kanmu, zai wannan. A taƙaice intimidating mutum kenan, ka ji tsoro saboda kar a ce ma mayan kuɗi. Kuma wallahi tallahi ni har ga Allah ba kuɗin ba ne, dan da kuɗin ne da tuni ina ƙungiyar yanzu, saboda na san an ba da kuɗin, muna nan da shi a ajiye, muna da motoci da aka bayar. To ba shi ba ne, ni mutunci na yafi kuɗi. Akwai dalilai wanda ya sa dama da muka zo based on yadda ne, saboda na yadda ni in shiga cikin wannan gwamnatin don a gyara. Saboda I could remember lokacin da aka zo, tun kafin lokacin Triple R, akwai tafiyar Mansura da aka ce an turo jami'ai daga sama za su zo su zauna da mu. Har sai da muka samu disagreement da mu da ragowar 'yan fim wasu, saboda cewa ne wallahi idan suka zo sai na gaya musu koken al'umma. Na ce wallahi tallahi idan suka zo sai na gaya musu al'umma suna mutuwa a arewacin Najeriya. Idan suka zo sai na gaya musu, a kakka faɗa, kakka faɗa ba. Na ce wallahi sai dai in tashi in tafi. A this age da nake ciki, shekara 40, to na imanin cewa idan ba zan iya faɗan gaskiya ba ko kuma ina tunani a ciki, to wallahi ba shi da amfani shekarun da kai. So da aka yi haka suka yadda zan faɗa. Da suka zo kwa jami'an, na karanta musu komai, suka ce dan Allah mu rubuta a rubuce, mu je mu registerin complaint din. The issue is idan ba su san mu ba cewa mun motsa, ba za ma su jawo mu jiki ba, ballantana mu iya ba da shawara. A haka za mu kare mu ta haushi kamar karnuka, abu ya wuce.
Amma sasin abin da mutane suka fi kallo kuma aka fi ji a zahiri bayan waccan hira ta Rikada shi ne magana ta kuɗi ce, wajen miliyan 200 ake zargin ta gifta har ta kawo ƙarshen wannan fitar ku daga ƙungiya.
Ko kaɗan ba ita bace ba, wallahi ba magana.
Ta ga shi kai ma da bakin ka ce wani percentage.
To ai shine nake gaya ma, idan da maganar kuɗin ce, to ai yanzu mun san an ajiye kuɗin, an ce an ajiye kowane ɗan ƙungiya, a neman taro har da motoci da wasu abubuwan. To idan dan wannan ne, ai da ba za mu yi laifi ba, sai mu kwanta a ci gaba da taka mu, saboda mu muna jiran kuɗi. Ba shi da dangantaka da kuɗi wallahi, yana da dangantaka da al'umma kuma tsakaninmu da Allah subhanahu wataala. Saboda mun sani, kamar yadda na gaya ma, at this age babu yadda za a yi mu yadda mu kwanta a taka mu ai ba daidai ba.
Hakan
Ya halatta kowane ɗan adam idan yana rayuwa, tun da sahabbai, annabawa a tsari ne, akwai tsarin gidansu yadda su tafi da gidansu, akwai tsarin neman su, akwai tsarin hakkin al'umma, akwai tsarin Allah subhanahu wa ta'ala. Wannan tsarin guda uku kuma kowanne zaka gudanar da shi akan tsari. Ba laifi ba ne mu 'yan Kannywood idan mun haɗe mun ce an muna so a taimake mu akan sana'armu, wannan ba laifi ba ne, cikin neman mu ne na halak. Sannan kuma abu na biyu, ba laifi ba ne in mun tsaya ka'in da na'in dan mu nema wa al'ummar mu yanci, mu nema wa region din yanci, kamar yadda 19 Northern State ma shine abin da muka concentrating akai. So ina gani wannan duk mutumin da ya ce akan issue ne na kuɗi, zancen kuɗi, to wallahi ƙarya ne, is much more than that.
Amma hakan maganganun ka sun nuna cewa zargin da al'umma ke yi akwai ƙanshin gaskiya, cewa jaruman Kano da suke bin 'yan siyasa ko kuma suka taru a wannan ƙungiyar taku ta Triple R da ko kuma da ka fita daga cikin ta, ba dan neman mafita ga al'ummar Arewa ake ba, buƙatar kai ce kawai ko don a samu wani abu.
Shi ne maganar da na gaya ma ta farko. Idan da ba neman mafita ne ga al'umma da kawunan mu ba, ni ba zan shiga ba. Saboda ni na gaya ma ban taɓa mayin siyasa ba a rayuwata sai lokacin shugaba Buhari, saboda tsanani ya tsanani lokacin Goodluck, da mu aka zo aka dinga yanka kati ana kankarewa ana sawa, muna ta nusashe da jama'a a zo a yi wannan, shi ita ce mafita.
Amma a second tenure da na zama disappointed, I'm sorry to say, sai na je na yi koma gefe ne zamana. Ban fito na ce al'umma su yi ba, amma ina supporting Buhari saboda ina ta so abubuwa su yi mana daidai. Idan ina da wani abu da yake zuciyata kuma na hanga na sani, kuma ina so kowane ɗan adam ya san da wannan, idan ka ga shugaba yana mulki, ko Kirista ne ko Musulmi ne ko ba yaran kuɗi ba, wallahi tallahi ka tashi tsaye da daddare kai mara addu'a Allah ya taimake shi. Saboda idan ka yin addu'a Allah ya taimake shi, shi yana da masu kare shi. To idan ƙasar ta taɓarɓare, kai ne kana zaune ko kana yawo ta zuron, sai ka ji harbi. Shi da harbin nan da ake ko ɗauke mutane da ake, ba wani ɗan shugaban ƙasa da aka taɓa ɗaukewa. To saboda haka ya zama dole mu tashi da daddare mu addu'a Allah ya gyara mana gwamnati. Ni ina ganin wayewa ce, ba wai zancen aƙida ba ne. Mu ajiye zancen aƙida a gefe, mu yi addu'a ga wanda Allah ya bawa, kuma mu zaɓi na alkhairi. Idan wane shine alkhairi Allah ya bashi, Allah ya taimake mu. To kanmu muka yi addu'a.
Duk da ka fita daga wannan ƙungiya, hakan yana nufin ka gamsu da kamun ludayin shugaba Tinubu?
Gaskiya fi sabilillahi, ni maganar fita daga ƙungiya ban so aka ce ta zo haka ba, saboda ni ina gani da mu da yan Triple R da kuma al'ummar gari, ina gani duk ɗaya ne. Saboda ɗan adam za ka iya samun sa ba daidai ba yanzu, nan da minti 30 sai ya iya canjawa. So kada ka yi writing mutum off. Idan haka ne za mu ke tunanin mutum wai za mu gaba da shi ko ba za mu ji daɗin mu'amala da shi, ko wani ɗan iska ne, ko wani ya ɓata min rai, to lalle lalle mu ma da Allah ba zai zauna da mu ba. Yana sane ya ba mu rai da lafiya, ya ce ga tsarin da za a yi, ya baka lafiya, sai ka je ka saba mar, sai ya ƙara ma lafiya kuma ya baka dama ka tuba kafin ka koma gare shi. So wayannan abubuwan da muke gani, ni zancen ni ba dan Triple R ko na fita daga Triple R, wallahi ban so na zo na yi shi a media ba.
Ka gamsu da kamun ludayin gwamnatin shugaba Tinubu?
Eh to, kaga tun da yanzu process din shigan mu ne yanzu, ni kaga kamar yadda na gaya ma a baya, wallahi da zuciya guda ɗaya na je ni wannan tambayoyin. Abin da aka bani amsa akan a ciki akwai ba mu kai stage ɗin ba, dan an ce ma za a nuna mana shi a majigi mu gani irin wannan. When it comes to tsaro, shi Malam Nuhu Ribadu ya buɗe peji na tambaya, ya ce mu tambaye shi da duk abin da muke tunani. Sai yake gaya mana, kaga kai ba ilimin ne da kai ba a gurin, ya ce wallahi harka ta tsaro ba harka ce wadda za mu zo idan mun gano 'yan ta'adda za mu zo mu dinga cewa gashi can mun ga 'yan ta'adda, za mu je mu kame su ko za mu kashe su. Harka ce da take buƙatar sirri. Har ya ce in mun buƙaci zai nuna mana wasu abubuwa waɗanda za mu gani mu tabbatar da irin aikin da ake, irin akan kacalla kacalla wanda aka eliminating, aka kakkashe, suna da yawa. Ana yi ne ana ƙaruwa, wani lokacin kuma da mutanen gari ake ƙara ba da gwamnati. To sai na ji jikina yi sanyi akan a ciki. Amma yau ko a gwamnatance idan ba mu gamsu ba, tunda tsakani da Allah muke, muka je muka gano ba daidai ba, za mu fito mu magana. Saboda na sha faɗe ni cewa ba kuɗi na mutum nake kallo ba, yadda mutum ya mutunta ni shi nake kallo. Wannan yana ɗaya daga cikin dalilin da ya sa na ji Triple R ta fita daga raina. Idan ba regard, idan ba girmamawa, idan babu mutunta mutanen da suke tare, idan ka gani duk al'umma suna jin tsoron su yi magana, to ka ji tsoron wannan tafiya.
Wane ne shi wanda kuke zargi da danniya ko kuma hana al'umma faɗar ra'ayinsa a cikin wannan ƙungiya?
Ba hana al'umma faɗar ra'ayinsu ba ne, shi abin da yake yana ganin daidai yake.
Shi wane ne?
Shi president kenan ko Dauda Kahutu Rarara. So saboda direct magana ce, kamar yadda Rabi Rikada yake faɗi, ga yadda ya ce ya kafa doka. Can you imagine irin abin da zai zo mutane na cikin ma sai da na jajanta musu.
Amma ba kamar ƙungiyar shi bace ba da ya ce ku zo ku taya ni?
Kungiyarsa ce, shine president a cikin ƙungiyar. Amma abin da nake so ka gane, shi kuma sai ya ce ya koma gefe. Amma mun yi ciyaman shine Lawan Ahmad, mun yi sakatare shine Bifa, ni ne organizing secretary, sannan kuma ga su media and publicity, su Birnuwa, kowa da mukaminsa yadda ka gama a ciki. To amma decision making kuma ba za a iya ba, kowa za ka gani sai ya bi ta gefe an gano. To ni ba abin da ma baya min daɗi kenan, ban iya bambaɗanci ba, ban iya wai in ba mutum ba lalle lalle kawai ka bani aiki in ma, ka bani aiki in ma aiki na ya magana da aikin, ba wai ni in je in yi eye service ba dan in burge ka. A ban iya irin wannan ba. To mu da bamu iya irin wannan ba, sai muka dinga samun matsaltsaloli, ake gani kamar wasu abubuwa ne wanda suke zuwa suke dawowa. Kuma ni na imanin abin da na sani a cikin ƙungiyar nan, wanda ya ƙara kashe min jiki a cikin tafiyar shine na fito ne magana, duka members na tafiyar sun san nayi, saboda an yi magana, na yi magana almost wajen minti 20 a cikin call da muka yi da su.
Na kuma gaya musu cewa illar irin wannan abin, shi kansa Mr. President din sai da na gaya masa gaskiya.